Akwai a wannan gaban zan yi raddi. Akwai saƙo da muka isar zuwa ga ya baba na Jos, mai Muslim Muslim, kuma alhamdulillahi saƙon ya isa target ɗin da muke nema. To akwai wani muridinsa, Taisirul Allama, ya fito ya yi maganganu. To na zata zai warware abin da ilimi ne, iyaka kawai zagi na yayi, zage-zage da sauransu, ya sauka. To shi kuma zagi ai babu university zagi. Alhali ina bin ka bashi fa, muridin ya baba na Jos, muridin ya baba Taisirul Allama, ka bashi, ka manta ne. Ramadana 3 kusan da suka gabata ka fito ka taɓa wani ɓaramɓarama akan salatu tahajjud. Kuma ko Ramadanan da ya gabata mun yi wannan abin da kai. Ɗaya daga cikin matasan malamai a ƙasan nan ya nemi a turo masa daga cikin malamanku. Ni na ce a bani kai mu zauna minti 15 ne kawai, minti 15 zalla ya isa. Kawai tambaya ɗaya nake da shi da kai maganan akan sallan tahajjudi kace biɗa ne. Shine tambayan ɗaya zan maka, kamun bayani kuma ka ƙaryata hadisin da yake cikin Abu Dawud wanda ya zo, ka san matsayinka, cewa ta yaya aka yi sallan tahajjudi ya zamo biɗa alhalin Annabi ya taɓa yi? Kuma ta yaya aikin Umar zai koma biɗa bayan Annabi ya ce fa alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin? Kuma me yasa sallan tahajjudi ya zamo biɗa, kiran sallah na biyu a ranar Juma'a bai zamo biɗa ba, alhalin a zamanin Annabi kiran sallah ɗaya yake har ya rasu? Abubakar ya zo har ya rasu kiran sallan Juma'a ɗaya ne. Umar ya zo ya rasu kiran Juma'a ɗaya ne. Usman ne mai da kiran Juma'a guda biyu. Me yasa kuke kiran sallan Juma'a sau biyu a masallatayyanku? Shi ba ku ce biɗa bane. Me yasa sallan tahajjudi ta zama biɗa? Kaga wannan tambayan? Kaga wannan tambayan? Ko shugaban su ko shugaban ƙungiyar na gargajiya na ƙasa, Allah bai da amsanta, bai da amsa, ba shi da amsa. Ballantana muridi. To muridi Taisirul Allama, ka zage ni, ka zagi iyayena, to amma ka manta ni fa zagi turare ne yanzu. Wallahi ni yanzu zagi turare ne a jikina. In gari ya waye ba a fesa mun ba, bani jin daɗin tafiya. Yawa, saboda haka ba university zagi a ƙasan nan da wajen ƙasan nan. Yawa yawa, shi ne. Kuma in zagin za a yi, kaga ai mu 'yan Bauchi ne, 'yan Baucin ma 'yan Jahu, a Jahun ɗin ma 'yan Yamawa. To amma ba university zagi ne, shi yasa ba za mu zage ka ba. Allah ya sa mu dace. Akwai dalilin da ya sa kaga mun yi raddi wa ya baba naka. Ya baba, Allah ya kyauta. Wato shi ya baba na Jos da kaga mun masa raddi akan abubuwan da yake na Muslim Muslim da ke faɗa, rusa musulunci yake, ba da kariya wa musulunci yake yi ba. Akwai dalili, akwai dalili. Zan gaya maka wasu dalilai guda uku, ka koma ka je ka yi bincike a kansu. Ka ce shi babba ne, saboda haka bai kamata babba a gaya masa magana ba. To amma ni abinda na sani, Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin da Imam wato ainihin Tirmidhi ya rawaito da Ibn Majah, Abu Sa'id al-Khudri ya rawaito hadisi, yace: "Ala la yamna anna ahadakum rahabatun nas." Annabi yace kada ɗayan ku tsoron mutane ya hana shi an ya kula bi haƙin, ya faɗi wani gaskiya, izara ahu, idan ya gani, au shahidahu, in ya gani da idanu ko yi mushahada da abun, bai zama yana da shaidan da zai iya bayarwa wannan abun gaskiya ne. Fa innahu la yuqarribu min ajalin. Wannan rashin faɗan gaskiyan da tsoro da yake ji da ganin girman rawanin wani ba zai matso masa da ajalinsa ba. Wala yubaidu min rizqin, ba zai kuma ne masa nesa da arzikinsa ba idan ya kasance faɗi wannan gaskiyan ko kuma ya tunatar a kanta. Ka ji wannan? To wannan dalilin gaskiyan yasa muka yi nasiha Muka kuma tsawatar, muka kuma kira Ya Baba na Jos da ya gyara wannan matsala. Akwai manya-manyan ƙarya da suka saba ba waƙi da Ya Baba yayi. Ƙarya na farko, a kowa ya sani, BBC Hausa ta wallafa wani labari a ranar 29 ga watan Mayu na 2023 cewa shugaban ƙasar Najeriya mai ci na yanzu ya sanar da cire tallafin man fetur. Kana iya zuwa ka je ka duba, ko yanzu kai browsing zaka gani abinda suka tabbatar ranar 29 ga watan Mayu na 2023. Suka ce shugaban ƙasa mai ci na yanzu ya cire tallafin man fetur a Najeriya, kuma wannan dalilin ya sa farashin lita ɗaya ya tashi sosai, tare da haifar da tsadar rayuwa da tashin farashin kayan masarufi a faɗin ƙasar Najeriya. Suka ce kamar yadda rahotanni suka tabbatar da haka, BBC Hausa. A ƙarƙashin haka sai suka ce halin da ake ciki da ra'ayoyi na masana akan wannan matsalar talakawa. Suka ce masana sun bayyana cewa cire tallafi ya ƙara jefa talakawa cikin ƙuncin rayuwa saboda hauhawar farashi na kayan masarufi. Wannan labarin duk duniya ta shaida, BBC ta meni ta tabbatar da labarin ya faru, sannan ta tabbatar da wannan abin ya jawo dala ta daɗa tashi. Amma Baba ya rufe idanunsa ya ce an ɗaga man fetur a Najeriya ma shugaban ƙasa bai sani ba. Shin wannan abin gaskiya ne ko ƙarya ne? Gaskiya ne ko ƙarya ne? Ya Baba daidai yayi? Ya Baba daidai yayi? Wannan ƙarya ta farko kenan. To, ga ƙarya na biyu. A ƙarya na biyu, a ranar 15 ga watan August, ok, a ranar wato ainihin ina tsammanin 27 ga watan Disamba 2025, akwai abin da ya faru. Amurka ta turo da wani nukiliya mai suna wato ainihin Tomahawk missile. Abin nan ne, abin nan kai missile ne, missile bomb ta tura mai suna Tomahawk missile, wanda wannan nukiliya, wannan abin da missile, wanda missile bomb wanda America ta turo shi, sojojin America waɗanda suke zaune a kan ruwa na Spain su suka turo shi daga can, ya tsallake ƙasashe ɗai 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 guda nawa? Guda 11, wanda tsakanin daga can Spain zuwa Najeriya, jihar da abin ya faɗi, kilomita 2,500. Kuma wannan missile da aka turo Najeriya a awa ɗaya na tafiyan kilomita 900. Kaga cikin awa 3 da wani abu ya iso, wanda ba wata ƙasa da ta gane ma ya wuce ta ina, ta ƙasanta, kawai sai da ya iso, saboda a Najeriya babu da wani technology da za a iya tare shi. Ya faɗi ko bai faɗi ba? Mutanen Kebbi State ne ko mutanen ina, mutanen yankin Sokoto sun gan shi, hatta yankin ƙarfen wannan abin an tarar da shi wannan missile din. Baba ya kurmushe idanunsa, ya fito wa duniya ya ce ba gaskiya ba ne. Wannan abun, a'a, ina so ku fahimta da kyau. Wannan maganan, wannan abun ya faru ko bai faru ba? Mutanen garin sun ga missile din ko ba su gani ba? America ta tabbatar ta jefo ko bata jefo ba? Baba ya hau ya ce ƙarya ne. Kawai ana so gwamnatin Najeriya ta tabbatar, amma ya hau ya ce ƙarya ne, yana so a ɓata sunan Muslim Muslim ne. Haba malam, ta yaya za mu ma biyayya? Ta yaya za mu ma biyayya? Ka ji wannan? To, wayannan ƙarerayi manya-manya shirga shirga a wajen malamai magabata, hukumul kadhib min al'alim, idan ya zama na hukuncin ƙarya daga bakin malami, malamai suka ce azmul jarima, tana cikin manya-manyan jarima. Alkazbu fi haqqi man ya'lam ahkamullah aqbah wa a'zama jurman lintihaki hurmatil ilm. Wanda yayi ƙarya, to mafi girman ƙaryarsa ta fi girma akan a ce jahili ne. Idlalun nasi, maƙaryaci cikin malamai, to ana tsoron batar da mutane daga wajensa, saboda ba za a iya samun Wato amintuwa daga kan abin da zai faɗa duka gaskiya ba ne. Mawqifu shar'i, menene matsaya ta shari'a ga malami maƙaryaci? Adamu qabulil qawli, shine ba a karɓan wani magana daga wajensa. La yuqbalu hadithuhu wa la yusaqu bi naqlihi idha sabata ta'ammuduhu al-kadhib. In yayi ya shaci faɗi cikin ƙaryarsa ya faɗa fil hadisi, to babu shakka ka sani ko da ana karɓan hadisi ba za ka karɓi maganarsa ba. Kuma hazzara ulama min akhdhi ilmi anhu, malamai sukan yi gargaɗi akan karɓan ilimi daga wajensa. Kaji dalilin da yasa muka yi wa malamin karaddi kenan. Abu na gaba daga cikin ƙarerayi da annabi ya yadda a yi, Ummu Kulsum binti Uqba bin Abi Mu'aytin radiyallahu anha, wa kana min al-muhajirat al-awwal allati bay'ana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, annaha sami'at Rasulullah sallallahu alaihi wasallama yaqul, taji annabi yana cewa laysa al-kadhabu alladhi yuslihu bayna an-nas, ba maƙaryaci ba ne wanda yake ƙoƙarin ya shirya tsakanin mutane, wa yaqulu khairan wa yanmi khairan. Amma Ibn Shihab ya ce walam asma yurakhasu fi shay'in mimma yaqulu an-nas kadhibun illa fi salasi. Yace ban taba jin annabi yayi rangwame akan ƙarya ba sai a waje uku. Muna so mu auna ƙaryan da ya baba yayi da su dace da wannan abu uku. Abu na farko, alharbu, kayi tauriya ku raba kanku in ba ku da yawa dan da ku cimma abokan gaba, sai ku yi mene? Ƙarya akan me? Akan yaki. Ba abin da yake na waki duniya ta tabbatar ka fito ka ƙaryata ba, wannan kuma ya tabbata maƙaryaci ne kai. Bima yaqulu nas. To saboda haka wannan alharbu, akan alharbu akan yi mene? Akan iya tauriya na ƙarya. Wal islahu bainan nas, gyara tsakanin mutane, ana iya yin tauriya. Gaba na ƙoƙarin afkuwa, sai ka sai wani abun alkhairi ka kai ma wannan, ka ce daga wajen malam wani, ka sai wancan ka kai ma wannan daga wajen malam wani. Sai wa hadisul rajuli, wato ali imra'atahu, wa hadisul mar'ati zawjaha, mace ta samu labari da dai dan ƙara mata armashi da dan ƙarya kaɗan dan a ji daɗin zance wa mijinta. Ina fata an gane. Shi ma mijin ya dan nemo wani dan labari ya dan ƙara masa armashi wa matarsa dan ya kwantar mata da hankali. Wannan a nan ne annabi yayi rukusa. Imamu Nawawi da ya tashi yin magana akan wannan ya kawo bayanai sosai, da cewa dama Ibn Abi Shayba a cikin Al-Musannaf ya kawo wannan hadisi, mujalladi na 11, shafi na 162, ya ce akhbarana Ma'amar an Zuhri kale, ya ce la yurakhasu fi shay'in mimma yaqulu an-nas annahu kadhibun illa fi salasin. Yace ban taba jin annabi yayi wato ainihin sassauci ba akan mutum zai iya ƙarya sai akan waje uku. Akwai azzauju limra'atihi, ƙaryan da aka ba da dama mutum yayi wa matarsa, wal mar'atu li zawjiha fil mawaddati, mace ta danyi wani dan ƙarya wa mijinta ta dan ƙawata zance saboda soyayya, wal islahi bainan nas, da kawo gyara tsakanin mutane, wa fil harbi, da kuma yaƙi, fa innal harba khud'atun, ko khad'atun, babu shakka shi yaƙi dan zamba ne. To ƙarƙashin wannan Imamu Nawawi ya ce rahimahullah, ya ce sharhul hadith na Ummu Kulsum, ya ce magana da ake yi akan wannan ƙaryan ba fa ana magana ne ka dinga getto ƙarya ba, a'a. Yace la yajuzul kadhibu fi shay'in aslan. Qalu wa ma jaa min al ibahati fi hadha al murad, ya ce shine bihi at-tawriya, ya ce ana nufin tauriya ne. Kun fito za ku tunkari garin abokan gaba, za ku je yaƙi, in suka gan ku ba ku fi 500 ba, labari zai kai musu, sai ku kasu 200 su yi nan, 200 su yi nan, ku cika ido da 100 a nan, sai a ce kai sun taho su gafa da yawa yawa. To wannan ya halatta, kaga tauriya ne wannan. Shi yasa wasu lokuta annabi yakan kama hanya, kaman za a je yaƙi ne ta yammaci, sai a yi gabashi, ba wanda ya san ina za a je, sai an je can sai ya canja hanya. Tauriya ne wannan. Muridi malaminka, dalilin da yasa aka yi masa raddi shine wayannan dalilan sun tabbatar da abin da yake faɗa ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Kuma ba za mu gushe ba, za mu ci gaba da masa nasiha, saboda annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Ka'ab bin Ujra a cikin Sunan Tirmizi, hadisi na 2259, wata rana Ka'ab bin Ujra ya faɗa ya ce kharaja ilaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa nahnu tis'atun wa nahnu tis'atu khamsatin wa arba'atu ahadi al-adadain min al-arabi wal akhar. Yace wata rana annabi ya fito ya tarar da mu mu tara, Biyar a cikin mu Larabawa, huɗu a cikin mu baƙaƙe. Faqala, sai ce, isma'u, ya ce ku ji, hal sami'tum annahu sayakunu ba'di umara? Shin kun taba ji cewa a bayana akwai wasu jagorori da za a yi shugabannin ƙasa ko gwamnoni ko sanatoci? Faman dakhala alaihim, wa'annan shugabannin duk wanda ya je kansu, fasaddaqahum bikadhibihim, ya gaskata su akan ƙaryansu, wa a'anahum ala zulmihim, ya taimake su akan zaluncin su da ƙaryarsu, falaysa minni, annabi ya ce to bai tare da ni. Wallahi dole mu yi nasiha wa ya baba muridi, ka naɗa kawai kayanka. Yace walastu minhu, kuma ni shi ma bai, walastu minhu, kuma bani tare da shi. Walaysa biwaridin alayya alhawda, ba zai bi kan tafkina ba, inji annabi. Saboda haka nasiha ya kamata ku yi wa ya baba na Jos, ku yi masa. Walam yadkhul alaihim walam, amma ya ce wa man lam yadkhul alaihim wa lam yu'inhum ala zulmihim, wanda bai shiga zuwa wajen su ba, bai su akan zaluncin su ba, wa lam yusaddiquhum bi kadhibin, bai gaskata ƙaryan su ba, wa huwa minni, to yana tare da ni, wa ana minhu, annabi ya ce ni ma ina tare da shi, wa huwa waridun alayya alhawd, kuma yana zai bi kan tafkina. Allah ka samu a ciki. Saboda haka muridi, muridi Taisirul Allama, ka ji tsoron Allah, ka faɗa wa ya baba gaskiya, abin da yake kai ba daidai ba ne. Ya zo yana magana yana da ‘'ya'ya 40, to sai aka yi yaya? Almalu wal banun zinatul hayatid dunya wal baqiyatus salihatu khairun inda rabbika sawaban wa khairun amala. Alfaharin ‘'ya'ya da mata da ‘'ya'ya da dukiya da sauransu, wannan ba shine abin da muke kiran ka kai ba. Kiran ka muke ka bi tafarkin annabi. Innama amwalukum wa auladukum, su suka saka kake ƙaryan kenan, dama fitina ne su. Allah ya kyauta. Saboda haka wannan shine raddi na farko da sako da ya kamata. Saboda haka muridi Taisirul Allama, ku gyara tafiyarku. Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Nasa'i da hadisin Abu Daud, ya ce man sakana albadiyata jafa, wa man ittaba as-sayda gafala, wa man ittaba as-sultan uftutina. Haka annabi ya faɗa. Wallahi ba za ka bi shugabanni ba, musamman 'yan siyasan demokradiyya, ba ce sun sa kana dama, sai Allah ya jarrabe ka. Saboda haka mu kiran da muke yi kenan, wannan soyayya da kuke wa shugabanku ya baba, wa Allah kaɗai ake irin wannan soyayya. Wannan shine abin da ya kai mu. Saboda haka wannan saƙon ta kai maka. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Ku gyara kawai wayannan kurakuran ƙarerayi guda biyu manya manya wanda duniya ta tabbatar, ya tabbatar da ba haka ba ne, kuma wallahi haka ne. Akwai na Yobe ma, ai suna da yawa, na takaita su ne, na takaita su ne. Allah ya kyauta. Saboda haka wa ayyakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, Allah da manzansa kaɗai ake musu irin wannan soyayya. Wa an yuhibbal mar'u la yuhibbuhu illa lillah. Kada ka so mutum a wayi gari, wa an yuhibbal mar'u, wa an yuhibbal mar'a, a wayi gari kana son mutum, la yuhibbuhu, baka son shi, illa lillah, sai saboda Allah, kana cikin wa'annan. Wa yakara ay yaquda fil kufri, ka kyamaci ay mai da kai cikin kafirci, bana an qadahu Allahu minhu, bayan Allah ya tseratar da kai daga ina? Daga kafirci din. Kama yakrahu an yuqzafa fin nar, kaman yadda kake kyamar a jefa ka a wuta. Allah ya kiyaye. Saboda haka fa mahabbatur rasuli tabi'atun li mahabbatillah, soyayyan annabi yana da alaka da so, yana bin soyayyan Allah ne. Lazimatul laha, suna lizimtu, suna lizimta ne da juna. Wa taliha fil martaba, kuma tana binta a matakala. Wa qad jaa bi khususi mahabbatihi sallallahu alaihi wa sallam, ya zo cikin abin da yake banci soyayyan annabi, wa wujubi taqdimiha ala mahabbati kulli mahbubin suwa Allah ta'ala, kuma dole ne ya zama kowa ya gabatar da soyayyan annabi akan soyayyan wato ainihin kowa. Bayan soyayyan Allah sai soyayyan annabi tana gaba da soyayyan kowa. Qauluhu sallallahu alaihi wasallam, faɗin annabi, la yu'minu ahadukum hatta akuna habba ilayhi min walidihi. Annabi ya ce imanin ɗinku baya cika sai ya zama.